من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka ta biyu mai taken a faɗakar daga falalle, wato raddi zuwa ga Habibu Ahmadu Gusau, malamin Asadu Sunna, marubucin littafin Tambihu Ulil Albab ala 333 qawlan min aqaidi Abil Abbasi Ahmad Tijani wa atba'ihi. Mun yi muƙaddima wadda muka yi ta'aliki akan sunan ma da ya zaɓa mu littafin. Mu ji da kyau, abinda nake son nunawa a karatun baya da na yi, sunan da ya zaɓa ma littafin ko da ana gani ya dace a larabci, amma ya saba da usulubin ƙur'ani, don ba inda ƙur'ani ya zo maganan tunatar da ulul albabi ya kawo kalman tambihu, sai dai zikira, sai dai tazkira. So da haka a matsayin shi na mai kira zuwa ga ƙur'ani da sunna, ya kamata ya riƙa bin usulubin ƙur'ani da sunna, ya kamata ya riƙa kyautace ababe. Mu abinda malamai suka faɗa mana da suka diba su ga ulul albabi ba a amfani a kansu da tambihu, sai dai gafilu, shine suka yi Tambihu al-Ghafilin na Abu Allais Asamarkandi kamar da na faɗa, da Tambihul Ghabi fi Tabri'ati Ibn al-Arabi ko Ibn Arabi na Imam Jalaluddin Suyuti. Saboda haka sai ni na ɗauki usulubin da malamai suka ɗauka, wato Tambihul Ghafilil Ghabi al-mudda'i ala annahu al-mudda'i annahu ala sunnatir rasulin nabi. Na yi bayani duk. Yau za mu shiga babi na farko na wannan littafi, wanda wannan babi, a babin na farko, fasali na farko, za mu karanta abin da ya faɗa a babi na farko, fasali na farko, sai mu bi mu ciccire tambayoyin da muke da su. Wanda yake da ikon amsa mana waɗannan tambayoyi sai ya amsa. Kuma a ciki za mu ga tadalisi, za mu ga ƙin gaskiya, za mu ga rufa-rufa a fili daga abin da wannan malamin ya yi. Bari mu karanta babin ko fasalin. Ya ce: Albabul awwal, as-sufiyyatu wa aqaiduhum wa mazahiruhum. Babin nan na farko zai magana ne akan aqidu da mazahir na sufaye umuman, ba ɗariƙar Tijjaniya kaɗai ba. Sai ce a cikin shi akwai fasilla. Fasali na farko a ciki shine lamhatun an sufiyya, wato za a ɗan yi bayani takaitacce akan menene sufanci. To shine zai ɗan yi waiwaye a dan tafiya, ya ɗan bamu, ya ɗan yi mana magana akan sufanci. Sai cewa yayi: amma lafzu sufiyyati. Wannan yana karanta nassin abin da ya rubuta ne, daga baya ni zan zo da bayani na. Yace: amma lafzu sufiyyati, amma lafzin kalmar nan ta sufiyya, fa innahu lam yakun mashhuran fil quruni thalatha.
Bai zama shahararre ba a cikin karnuka guda ukun nan na farko wanda manzo Allah ya bai su da cewa khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Wato in ji malam ya ce sam a wannan karni na ɗaya da na biyu da na uku, alqurunu salasa almufaddala, sam ba a san sunan sufanci ba kwata kwata, bai shahara ba, babu shi, bai shahara ba. Wa innama ishtahara takallumu biha ba'da dhalik. Sai ce kawai zance ambata sunan tasawuf da yin zantuttuka na sufanci, yin magana akan sufanci ya shahara ne bayan wannan karnoni guda uku, kamar yadda ya faɗa. Kai tsaye sai ya tafi ce ƙila wasu malamai sun ce innahu nisbatun ila ahli suffa. Asalin sufanci sunan ya samo asali ne saboda dangane zuwa ga ahli suffa, shahararrun sahabban na waɗanda suka killace kansu a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda babban shehun izala wato Ibnu Taymiyya, wanda koda maganar annabi ta saba da maganar shi sukan aji ta annabi su ɗauta shi, yayi maganar ahlus sufa a cikin littafin shi a Al-Furqan baina awliya'ir rahmani awliya'ish shaitan. Sai cewa yayi wa huwa ghalat. To wannan kuskure ne a ce an danganta as-sufiyatu as-sufiyu nisba ila ahli sufa, sai ce wannan kure ne. Yace dan me? Li'annahu law kana kadhalik, da dai as-sufiyu nisba ce zuwa ga ahli sufa, laƙila sufiyun, da abin da za a ce sufiyun ba sufiyun ba. An ji an fahimci saƙon da yake sai isarwa. Wakila ya ce wasu malamai suka ce nisbatun ila saffil muqaddami bayna yaday Allahi, nisba ce zuwa ga sahun nan abin gabatarwa gaba ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa huwa aidan ghalat. Yace wannan ma kuskure ne. Fa innahu law kana kadhalik, domin da nisba ne zuwa ga as-safful muqaddam bayna yaday Allah tabaraka wa ta'ala, laqila da abin da za a ce safiyun, nisba zuwa ga as-saf shine safiyun. Wakila wasu ka ce nisbatun ila safawa min khalqillah, nisba ce zuwa ga wai wasu tsarkakakkun bayi daga halittar Allah. Sai ce huwa ghalat, shi ma nan kure ne. Li'annahu law kana kadhalik, sai ce domin da haka ne yanda ake nufin, laƙila safawiyun, da cewa za a yi safawiyun ba sufiyun ba. Wakila sai cewa yi wasu kuma suka ce wa huwa al-ma'ruf, ce ko da yake wannan din da zan faɗa na ƙarshen, inji Malam Ahmadu Gusau, Habibu Ahmadu, sai ce shine aka fi sani, innahu nisbatun ila lubsi sufi, shi wannan nisba ne zuwa ga sanya tufa ta fatin dabbobi, fatin tumaki. Sai ce sai yar lamba, sai ce duk ya ciro wannan daga littafin Majmu'ul Fatawa na Sheikh Islam Ahmad Abdul Halim ibn Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah ko Ibn Taymiyyah, ni da haka na san shi, juz'i na 11. Za mu zo littafin. Sai ce mata zaharar mazhabu sufi. Wannan ya gama da ma'anar ta'arifin sufanci. Sai ce to yaushe ne mazhabar sufanci ta bayyana? Ya ƙulu Dr. Ghalib bin Ali Iwaji. Sai kawo magana ta wannan doktor ɗin, a Dr. Ghalib bin Ali, ya ce laƙad tadarabat aqwalul ulama'i wa ta'addadat mafahimuhum. Maganganun malamai sun yi ta karo, sun bugi juna, fahimtar su ta yawaita haulal waqti alladhi zahara fihi sufiyatu, akan wane lokaci ne sufanci ya fara bayyana. Sun yi maganganun da suka bugi juna, ma'ana sun bugi juna, in wani ce kaza sai wani ya faɗi saɓanin haka. Fahimta su ta yawaita, kowa yana da tashi. Wa kullun adala bidalwihi, kowa ya yi bakin ƙoƙarin shi, kowa ya jefa iya gogan shi ya ga me zai kwaso a cikin rijiyan. Wato kamar mu ce kawai da Hausa, kowa ya yi bakin ƙoƙarin shi hasba ma tarajjaha ladaihi, gwargwadon abin da yayi rinjaye a wurin shi. Wallazi yazharu li, sai shi wannan Dr. Galib bin Ali sai ce to ni abin da dai ya bayyana a gare ni min baini aqwalihim, bayan da na tattara zantuttukan su gaba ɗaya, abin da ya bayyana a gare ni tsakankanin zantuttukan nan nasu, waqti lafatihim, da sassabawar nan tasu, sai ce sai na gano annat tasawufa, shi sufanci, zahara ba'dal islam, Ya riga ya bayyana ne bayan musulunci, fi shakli zuhudin, a cikin kaman wani tsari na gudun duniya, wa raghabatin fi daril akhirah, da kuma kwaɗayin ranar gidan lahira, wa kabhi jamahin nufus an nafsi fi hubbid duniya, da kuma takawa son zuciya birki, daƙile son zuciya, wato yadda zuciya in aka barta za ta yi ta sukuwa cikin san abin duniya, to sufanci ya zo don ya taka wannan sukuwar da take cikin neman duniya birki, ya daƙile wannan kwaɗayin duniyar. Mahama amkana, sukan yi haka ne gwargwadon yadda dama ta basu. Sun masaratul umur ala hazal mafhum, sai lamari ya kasance akan wannan mafhumi, sai ake cewa masu irin wannan a gudun duniyar da kuma kwaɗayin lahira da takawa son zuciya birki, sai ake ambata su da sufaye. Sun malahiqahu ma yalhaqu ghayrahu, sai kuma abinda yake samun wanin shi, shi ma ya same shi, nami min sa'ir mabadi, na daga sauran mabadi, ababe na fannoni daban-daban. Fanni kaza asalin shi kaza ne, amma matsala kaza ta same shi. Fanni kaza asalin shi kaza ne, mabda'in shi kaza ne, matsala kaza ta same shi. Shi ma wannan sufancin abin da yake samun waɗancan mabadi ya same shi. Menene shine? Al-mukhalafa lis-sunna, saba wa sunna. Wannan shine fasali na farko na littafin Habibu Ahmadu. Ga abin da ya rubuta. To tambayoyin ma nan shine: abu na farko, maganan shi da ya cewa sufanci bai shahara ba a gashi, amma lafzu sufiyati fa innahu lam yakun mashhuran fil quruni salasa, cewar da yayi a karninnuka guda uku na farko sufanci bai shahara ba, ba a san shi ba sam a wannan karnukan guda uku. Yace ya shahara ne bayan wannan lokacin, kamar yadda ya faɗa. Abun mamaki yan uwa, bari in tona wani asiri. Ya ce daga littafin Ibnu Taymiyya ya ɗauko. To, na farko, Ibnu Taymiyya da ya kawo wannan maganar a cikin Majmu'ul Fatawa cewa sufanci bai shahara ba a ƙarni na uku na farko na musulunci. To amma kuma a wannan tsakanin malamin sai ya cire wani magana ta Ibnu Taymiyya. Ga abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa a tsakanin da ya ce wa amma lafzu sufiyya fa innahu lam yakun mashhuran fil qurun thalatha wa innama ishtahara at-takallumu bihi ba'da dhalik. Ibnu Taymiyya kafin ya fara kawo tarifin sufanci sai ya kawo wata magana da shi wanda wannan malamin ya goge ta, ko mubasharatan daga inda wannan ya dasa aya gaba babu wani abu sai wannan maganar a cikin Majmu'ul Fatawa a mujallaji na 11. A mujallaji na 11, tambaya ta farko, babi na farko da ya fara magana da aka tambayi Ibnu Taymiyya akan me zai ce akan sufanci kaza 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 kaza, sai yi wannan maganar. To Habibu Ahmadu daga nan ya ciro, amma ku ji abin da Ibnu Taymiyya ma ya rubuta bayan faɗin cewa sufanci bai shahara ba a ƙarni na uku na farko, amma kuma sai ya rubuta wata magana wanda shi Habibu ya cire. Me ya faɗa? Sai cewa yayi a sai cewa yayi Ibnu Taymiyya abin da ya ce wa qannu qila takallumu bihi an gairi wahidin min al-a'immati wa shuyukh. In ji Ibnu Taymiyya a daidai inda ya faɗa ɗin nan cewa walakin ishtahara takallumu bihi ba'da zalik, sai ce an ce sufanci bai bayyana a ƙarni na uku ban ji Ibnu Taymiyya ce haka ake faɗa, wai ya bayyana ne bayan wannan ƙarni na ukun ya wuce. Sai ce amma fa, in ji Ibnu Taymiyya da ya kawo wannan maganar, sai ce amma fa an cirato cewa ba shehi ɗaya ba ko imami ɗaya ko biyu, a'a imamai da yawa da manyan shehannan musulunci da yawa sun yi magana akan tasawuf. In ji Ibnu Taymiyya, ba in ji wani ba. Sai ce kamar wace? Kal imami Ahmad bin Hanbal.
Kamar al-Imam Ahmad ibn Hanbal. In ji wa? In ji Ibn Taymiyyah ce an samu nakaltowa daga Imam Ahmad ibn Hanbal yana magana akan sufanci. Shi ko Imam Ahmad bin Hanbal an haife shekara 164, wato karni na biyu. Ya rasu shekara 241, karni na uku. Ya za a zo a ce mana babu sufanci a karnukan nan uku na farko, amma kuma ga Imam Ahmad da ya rayu tsakanin karni na biyu zuwa na uku, shi kuma yana magana sufanci, kuma a zo a ce mana wai babu sufanci a karni na ɗaya da na biyu da na uku, babu shi? Kuma kai Habibu, Ibn Taymiyyah da ya rubuta waccan maganar da ka ciro na cewa babu, shi ma fa ya kawo abin da wasu suke faɗa ne, amma da ya kawo abin da suke faɗa sai ya musanta, sai ce ba haka bane, domin kuwa an ciro maganan sufanci daga bakin Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda shi kuma Imam Ahmad ibn Hanbal an haife shi a ƙarni na biyu, ya rasu kafin tsakiyar ƙarni na uku, shekara 241. Sai ce sannan in ji Ibn Taymiyyah, har wa yau an naƙalto maganar sufanci daga bakin Abu Sulaiman Addarani. Duka wannan yana cikin inda ka goge. Tambaya ta anan, me yasa ka goge waɗannan? Abu Sulaiman Addarani an haife shekara ta 140, wato kafin tsakiyar ƙarni na biyu. Ya rasu shekara ta 215, farkon ƙarni na uku. Farkon ƙarni na uku aka haife shi, a ya rasu. An haife shi kafin tsakiyar ƙarni na biyu, ya rasu farkon ƙarni na uku. Ibn Taymiyyah ce shi ma an ciri labarin sufanci daga bakin shi. Sai ce wa gairihi ma, da wani waɗannan ma. Sai Ibn Taymiyyah ce wa qad ruwiya an Sufyan Thauri. Sai ce kai hatta daga Sufyan Sauri an cire sufanci. Shi kuma waye Sufyan Sauri? Sufyan Sauri an haife shi a ƙarshen ƙarni na farko, shekara 97 aka haife shi. Ya rasu shekara 161 a tsakiyar ƙarni na biyu. Sai ce annahu takallama bihi, cewa shi ma Sufyan Sauri yayi magana akan sufanci. Wa ba'dhum, kai wasunsu ma, yazkuru zalika anil Hasan al-Basri. Wasu ma suna cirato maganan alakanta sufanci da yin magana akan sufanci daga bakin al-Imam Hassan al-Basri, wanda shi kuma tabi'i ne ma. Ya an ce ya haɗu ma da sahabbai sun kai 400 a rayuwar shi, dan an haife shekara ta 21 a halifancin Sayyidina Umar radiyallahu anhu aka haife shi Hassan al-Basri. Ya rasu a shekara 110, ya yi tsawon rai shekara 91. To idan muka ɗauki wannan maganar, Habibu Ahmadu, tambaya ta anan shine, yaya za ka ɗauko magana daga bakin Ibn Taymiyyah da ka zo daidai wannan wurin, bayan shi Ibn Taymiyyah ya ce an ce sufanci bai shahara ba a ƙarni ukun farko? Wannan maganar wasu ne ya kawo, amma kamar yana yi wa maganar raddi, sai ce amma kuma ta ya za a faɗi haka bayan an ciri maganar sufanci daga Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda aka haife shi a ƙarni na biyu, ya rasa ƙarni na uku? An cire ta daga Imam Abu Suleiman Ad-Darani, wanda shi ma kamar haka an haife shi a ƙarni na biyu, ya rasa ƙarni na uku. Sai ce kai an ma cire ta daga Sufyan Sauri, wanda an haife shi a ƙarni na ɗaya, ƙarshen ƙarni na ɗaya, ya rasu a ƙarni na biyu. A sake cira ta daga Hassan al-Basri. Dan Allah Habibu Ahmadu, da kai da ƴan koranka waɗanda suke son kare ka, ku gaya mana menene dalilin hikimar cire wannan maganar daga littafin da ka ciro maganar ta shi Ibn Taymiyyah, Majmu'ul Fatawa. So da haka idan haka ne, ya tabbata shi kanshi Ibn Taymiyyah ma tadalisi kake mar. To mu koma ka'idan malaman hadisi, mudallis ana an san hadisin shi, ana an san zancen shi, wannan ha'inci ne. Ya kamata yadda Ibn Taymiyyah nan ya rubuta ka rubuto, amma ka ɗauko abin da ya ma daɗi ka rubuta, ka ce Ibn Taymiyyah ne ya faɗa, kuma akan gabar ba da a ce sai da aka juya shafi ko sai da aka shiga wata sakin layi daban yayi wannan maganar, sai in ma uzuri. Abin da ya ban mamaki, da ka cire wannan kai tsaye sai ka tafi kuma sai maganar da sai bayan ya kawo wannan da ka cire din, sannan sai kuma ya kawo wakila nisbatun ila ahli sufa kaza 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 har zuwa ƙarshe. Me yasa ka cire wannan? Ka ɗauko magana, ka ɗauki farkonta, ka ɗauki ƙarshenta, ka datse tsakiyarta, saboda a tsakiyarta akwai abin da zai ƙaryata ka cewa babu sufanci a ƙarni na farko da na biyu da na uku, sai bayan nan ya bayyana.
Ka ce Ibnu Taymiya faɗa, shi ma Ibnu Taymiya ya wa maganar raddi. Me yasa baka kawo raddin da Ibnu Taymiya ya mata ba? Wannan ha'incin da na samu kenan daga abin da Habibu Ahmadu yayi. Ya kamata ƴan uwa ku zama ala basiratin. Daga zancen malamin shi ma sai yayi ha'inci, ina ya zancen wanda ba malamin shi Shehu Tijjani, wanda daman kai tsaye sharri ya nufi mar. Za mu ga maganganun da ya akan Shehu Tijjani, duk za mu warware su insha Allah. Abu na biyu da zan yi magana shine cewar babu sufanci a wancan zamanin. Ina so in faɗa ma, hatta Ibnu Taymiyya ya kawo a cikin Al-Furqan baina awliya'ir Rahmani wa awliya'ish Shaitan cewa farkon wanda aka fara ambata da sunan sufi shine Abu Hashim As-Sufi. Shekara ta 150 ya mutu, tsakiyar karni na biyu, wato kenan an haife shi a karnin farko na musulunci. Shine mutum na farko da aka fara ambata da sunan As-Sufi, Abu Hashim As-Sufi. Ibnu Taymiyya ya kawo ta a cikin Al-Furqan. Ya za ka zo ka ce mana babu sufanci a ƙarni na ɗaya da ƙarni na biyu da ƙarni na uku? Ga batuman da ya fara ɗaukar kalmar sufanci, sunan shi Abu Hashim Sufi, ya rasu shekara ta 150 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, hatta littafai akan tasawuf an fara rubuta su a cikin ƙarni na uku, domin akwai al-Imam al-Haris al-Muhasibi wanda ya rasu shekara ta 243, ya yi littafai guda uku akan sufanci. Na farko, littafi na farko da aka fara rubuta akan sufanci shine Bada'u Man Anaba ila Allah, littafi ne na tasawuf. Bayan shi ya rubuta Adabun Nufus, bayan shi ya rubuta Risalatu Tawahhum. Duk wanda wannan rubuce-rubucen ya rasu kafin tsakiyar karni, ko in ce tsakiyar karni na uku, har ma talifi an fara akan sufanci a karni na uku. Kai kuma ka ce babu shi ma sam sai bayan karni na uku ya wuce. Al-Haris Al-Muhasibi, kadiba tarjaman shi, ya rasa tsakiyar karni na uku, amma har rubuce-rubuce littafai uku ya rubuta akan tasawuf. Wanda aka fara ambata da sufi, Abu Hashim As-Sufi, ya rasu a tsakiyar karni na biyu. Ga abin da kuma Ibn Taymiyyah ya faɗa. Magana ta gaba da zan yi shine yadda muka kawo sufanci da talifan da aka yi akan sufanci a ƙarni na uku, farkon ƙarni na uku, da wanda ya fara amsa sunan sufiyu ya rasu tsakiyar ƙarni na biyu, da waɗanda suka yi maganganu akan sufanci tun daga waɗanda suka rayu a ƙarni na farko irin Hassan Basri da Imam Sufyan Sauri, da wanda aka haife su ƙarni na biyu suka rasu a ƙarni na uku irin su Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Abu Sulaiman Ad-Darani, yadda muka kawo sufanci a ƙarni na ɗaya da na biyu da na uku. Ina so a kawo min littafi ko malami wanda ya rayu a ƙarni na ɗaya ko na biyu ko na uku wanda ya soki sufanci ya ce sufanci ba daidai ba ne. Idan har an samu sufanci a ƙarni na ɗaya da ƙarni na biyu da ƙarni na uku, amma ba a samu sukar sufanci ba sai bayan waɗannan ƙarnonin, to da Allah, da sufanci da suka sufanci wanne ne bid'a? Wanne ne bid'a? Sufanci dai gashi an same shi a ƙarni na ɗaya da ƙarni na biyu da ƙarni na uku, alƙurunu salasal mufaddala. Amma sukar sufanci, da Allah muna so a kawo mana wani malami da ya rayu ko littafi da aka rubuta ko a ƙarni na ɗaya ko a ƙarni na biyu ko a ƙarni na uku wanda ya soki sufanci. Idan har ba a samu sukar sufanci ba sai bayan waɗannan ƙurun ɗin sun wuce, to sufanci ya tabbata shine sunna, sukar sufanci ya zama shine bid'a. Ai mun afuwa da yawan tari da nake yi, ina fama da ɗan rashin lafiya ne na mura. Wannan kenan. Abu na gaba da za mu duba shine wannan Habibu Ahmadu a ta'arifin da yawa tasawuf, shi Ibnu Taymiya ya yi ta'arifat guda biyar, amma Habibu ya kawo guda huɗu. Wanne ya ƙetare shine abin da Ibnu Taymiya ya faɗa, yake cewa a wakila nisbatun ila qabilatin min al-arab al-mansuba ila Safawa bin Bashar bin Ad bin Tabikha. Shine magana Ta huɗu wadda Ibnu Taymiyya ya kawo kafin ya kawo ta biyar, amma Habibu ya cire ta. Me yasa ya cire ta? Duk da Ibnu Taymiyya ce ita ma wannan galat ne, amma a ciki akwai abin da Ibnu Taymiyya ce wajahu shabahi din shine su waɗancan ƙabila ce da aka yi zamanin jahiliya, amma tun zamanin jahiliya su ne ƙabilan da suka ƙure wajen yawan ibada. Duk wani abu a zamanin jahiliya, duk abin da aka ce shine addini, ka san ba manzo gare su ba, so abin da suka haɗu suka ce shine addini, to ba sa saba mar. Duk abin da al'umma suka haɗu suka ce wannan abin addini, ba sa saba mar. So da haka sai ce wasu suna danganta sufaye da waccan kabilar saboda yadda shi ma aka ga sufi duk abin da addini ya ce addini, shari'a ta ce addini ne, baya sabawa. Sai Habibu ya cire wannan ta'arifin. Me yasa? Shi ma tadlisi na gaba. Duka fa wannan a cikin shafi ɗaya zuwa biyu ne ake wannan barnar. Shafi ɗaya tak zuwa biyu ake wannan barnar a cikin Majmu'ul Fatawa. Ya fara karin kumallo da ɓanna daga littafin shehin shi da yake koyi da shi. Ya kake zaton zai adalci a littafin wanda ba shehin shi ba, kamar yadda za mu zo mu gani a gaba? Sannan abu na gaba da zan kama shi akai shine da Ibnu Taymiyya ya kawo cewa wakila wa huwa al-ma'ruf innahu nisbatun ila lubsus sufi, nisba ne zuwa ga sanya tufar fatin dabbobi. To shi Habibu da ya kawo nan sai yayi shiru, amma Ibnu Taymiyya ya faɗi menene dalilin da yasa aka nasabta su da sanya tufa ta fatin dabbobi, ta fatin tumaki. Menene dalili? Ibnu Taymiyya ya faɗa. Shi Habibu me yasa bai kawo dalilin ba? To ga abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa. Ibnu Taymiyya yake cewa a wakila wa huwa al-ma'ruf innahu nisbatun ila libs suf. Wasu sun ce dangane ne zuwa ga mutanen nan da aka sani suna sanya sutura ta fatar dabbobi. Sai ce wa huwa al-ma'ruf, wannan kam shine abin da yafi kama da abin da aka sani. Fa innahu, sai ya faɗi dalilin da yasa ake ambata su da sufiya, waɗancan me yasa suke sa wannan tufar? Sai ce ga dalili. Fa innahu awwalu ma zaharat sufiyya ko awwala ma zaharat sufiyya min al-Basra. Farkon sufaye an fara samun su ne a Basra. Wa awwalu man bana duwairata sufiyyati ba'du ashabi Abdul Wahid bin Zaid. Farkon waɗanda suka fara yin bukka ta sufaye, waɗanda suke ƙaurace wa jama'a su je su yi tabauta Allah, su ne ba'ari na sahabban Abdulwahid bin Zaid, wanda Abdulwahid bin Zaid min ashabil Hasan, shi kuma yana daga cikin manyan sahabban Hasan al-Basri. Wa kana fil Basra min al-mubalaghati fi az-zuhd wal ibadati wal khawfi wa nahwi dhalik ma lam yakun fi sa'ir al-amsar. Sai ce ita kuma Basra ta kere dukkan wasu biranen musulunci ta me? Ta waɗannan ababe. Abu na farko, sun kai matuƙa wurin gudun duniya, wal ibadati, sun kai matuƙa wurin bautar Allah, wal khawfi, sun kai matuƙa wurin jin tsoron Allah, wa nahwi zalik, da wani wannan. Sai ce ana samun gudun duniya a Basra wanda a duk garuruwan musulunci babu. Ana samun ibada tsayayya a Basra wanda a duk garuruwan musulunci babu. Ana samun tsoron Allah a Basra waɗanda a duk garuruwan musulunci babu. Sai ce to wannan garin da waɗannan mutanen da a duk garin musulunci ba a samun kamar su wajen tsoron Allah da bautawa Allah da gudun duniya, sai ce to daga can ne sufanci ya samu asali. Su ko mutanen garin ɗabi'an su ce sanya wannan suturar. So da haka shi ya sanya duk wanda aga ya dage da ibada, ya dage da jin tsoron Allah, ya dage wajen gudun duniya, sai a ce kai ka ce mutumin Basra. Ibnu Taymiyya ya ci gaba da cewa wali haza, saboda haka ne ma kana yuqalu, har ake cewa fiqhun kufiyun wa ibadatun basariya. Fiqihu irin na mutanen Kufa da ibada irin ta mutanen Basra, ko a ce fiqihu dan Kufa ne, ibada kuma yar Basra ce. An fahimta? So a nan Ibn Taymiyya ya faɗi dalilin kawo wannan na cewa su suna sa tufan a fatu, ga dalili.
Ɗabi'an mutanen Basra ne, su kuma mutanen Basra ga da abin da suka fice. A nan Ibn Taymiyya yana so ya ba mu shaida cewa asalin inda aka kyankyashi sufanci shine wurin da yafi ko ina tsoron Allah, shine hedikwatar ibada, shine hedikwatar gudun duniya. Saboda me yake so ya gaya mana? Ashe sufanci an haife shi, an rene shi a tsakiyar ibada da tsoron Allah da gudun duniya. Shi yasa duk sufi ya kamata a same shi da wannan, in ji Ibn Taymiyya. A inda Habibu Ahmad ya ciro wannan magana tashi ta baya, a nan wannan magana take, me yasa bai ciro ta ba? So da haka wannan shine naƙadi da zan yi akan waccan maganar. Abu na gaba shine zan yi magana akan maganganun malaman musulunci akan sufanci. Saboda haka sai mu ji su kuma waɗannan muna bin su bashi, kamar yadda na faɗa, an samu talifi a ƙarni na uku akan sufanci. Da Allah a samu talifi na ƙarni na uku wanda ya soki sufanci, ɗaya kenan. An samu yaban sufanci a cikin ƙarni na biyu, a samu sukar sufanci daga bakin wanda ya rayu a ƙarni na biyu. An samu wani mutum wanda ya rasu a tsakiyar ƙarni na biyu, sunan shi Abu Hashim Sufi, mai danganta kanshi da sufanci. A samu wani mutum wanda shi ma ya rayu a ƙarni na biyu, wanda shi kuma yake danganta kanshi da ƙin sufanci. Muna jiran wannan amsoshin. Tambayoyi na shine, a samu wani littafi da aka rubuta wanda ya soki sufanci a ƙarni na uku, farkon ƙarni na uku, kamar yadda aka samu littafin da aka rubuta shi cikin yaban sufanci a farkon ƙarni na uku. Wannan kenan. A samu wasu malamai wanda suka raya ƙarni na biyu da ƙarni na uku waɗanda suka soki sufanci, kamar yadda aka samu malamai a ƙarni na biyu da ƙarni na uku waɗanda suka yabi sufanci, kai har daga ƙarni na farko. Na huɗu, tambaya ta uku, a samu wani mutum da ya shahara da ƙin sufanci a ƙarni na biyu, kamar yadda aka samu wani mutum da ya shahara da cewa shi sufi ne a ƙarni na biyu. Ina da jiran wannan amsoshin guda uku. Dan Allah kar a ƙetare. Duk masu mun raddi, dan na san akwai su, duk masu mun raddi, dan Allah kar su ƙetare ba su ba wannan ansar guda uku ba. In suka kasa bani wannan ansar, sun ci amana, sun ci amanar ilimi. Ni dai gashi na kawo littafai har guda uku da aka rubuta su farkon ƙarni na uku na musulunci akan sufanci. Na kawo malaman da suka rayu a ƙarni na farko, da wanda suka rayu a ƙarni na biyu, da wanda suka rayu a ƙarni na uku, waɗanda suka yi magana akan yaban sufanci. To ina so a samu malami da ya rayu a ƙarni na farko, da wanda ya rayu a ƙarni na biyu, da wanda ya rayu a ƙarni na uku, wanda suka soki sufanci. Kuma wannan daga bakin Ibnu Taymiyya ne. Waɗannan malaman da suka yabi sufanci na ƙarni na farko shine Sufyan Sauri da Hassan al-Basri. Na ƙarni na biyu, wanda suka rayu aka haife su ƙarni biyu suka rasu ƙarni na uku, shine Abu Sulaiman ad-Darani da Imam Ahmad ibn Hanbal. Daga bakin Ibn Taymiyyah. Wanda aka fara ambata da sufi, wanda ya rasu a ƙarni na ɗari na biyu, wato shekara 150, shi ma daga bakin Ibn Taymiyyah cikin Al-Furqan baina awliya'i shaitan wa awliya'i rahman. To aka wani wanda kuma shahara da kin sufanci, da Allah duk muna jiran waɗannan. So ƙari ko anan na tsaya isa. So amma ƙari akan haka, zan karanto maganganun waɗansu daga malaman musulunci waɗanda suke magana akan sufanci. To an tashi sai a haɗa mun da waɗannan amsoshin su ma, sai a kawo wasu malaman musulunci waɗanda suka kai wannan a duniyar Islam, su kuma wanda suka soki sufanci. Muna jira. Zan fara da maganar da al-Imam Ibn Fatah Allah Zada Aminul Kurdi ya faɗa cikin littafin shi Tanwirul Qulub. Tanwirul Qulub, me yake cewa? Ya cirato maganar shi ma daga yana cewa kana al-Imamu Ahmad qabla musahabatihi lis-sufiyya yaqulu li waladihi Abdullahi: ya waladi, alayka bil hadith wa iyyaka wa mujalasati ha'ula'i alladhina sammu anfusahum bis-sufiyya, fa innahum rubbama kana ahaduhum jahilan bi ahkami dinihi. Inji Ibn Fatihillah Zada Amin al-Kurdi yana faɗa, yake cewa kana al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya kasance qabla musahabatihi lis-sufiyya, kafin ya fara abota da sufaye, ya ƙulu, ya kasance yana faɗa li waladihi Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, Ga ɗan shi Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal. Me yake ce? Bari yana ce, ya waladi, ya kai ɗana, alayka bil hadith, na hore ka da ka dage cikin neman ilimin hadisi, shine abin da na ɗora ka akai. Wa iyyaka wa mujalasata haula, sannan na hane ka da zama da waɗannan mutanen waɗancan allazina sammu anfusahum sufiyya, waɗanda suka ambaci kansu wai su sufaye, kar ka yarda ka zauna a wurinsu. Fa innahum, domin su, rubbama kana ahaduhum jahilan bi ahkami dini, domin da yawa zaka samu ɗaiɗaikunsu sun jahilci ma hukunce hukuncen addini, haka nan suke rayuwa, su yawan ibada ba ilimi. In ji Imam Ahmad ibn Hanbal kafin me? Kafin ya abokance su. Falamma sahiba Aba Hamzata, amma daga baya sai fara abota da sufaye. Wane ne ya zama abokin shi? Shine Aba Hamzatal Baghdadi. Aba Hamzatal Baghdadi ya rasu hijira na da shekara 269, wato shi ma a ƙarni na uku. Shi sufi ne, ka ji sufi a ƙarni na uku. Kuma Habibu ya ce mana wai babu sufanci a ƙarni na uku, in ji Habibu, ba sufanci a ƙarni na uku, amma ga sufi a ƙarni na uku, har ma Ahmadu ibn Hanbal ya yi abota da shi. Da ya yi abota da shi, me ya faru? Sai ya ce wa Arafa a hawalal qaumi. A wannan abotan da ya yi da Abu Hamzatal Baghdadi a sufi, sai ya san halayen waɗannan mutanen sufaye. Sai ya zamana asbaha ya quli li waladihi, sai yanzu kuma ya wayi gari yana ce ma ɗan shi, ya waladi, ya kai ɗana, alaika bi mujalasati haula'il qaum, na hore ka da ka je kai ta zama da waɗannan mutanen. Fa innahum, haƙiƙa kaga waɗannan sufayen, zadu alaina, sun samu daɗi a kanmu, bi kasaratil ilmi, yawan ilimin su ma yafi namu. Kaga da ɗazu yana cewa wa rubbama kana ahaduhum jahilan bi ahkami dinihi ko, amma yanzu gashi ce zadu alaina bi kasaratil ilmi. Wallahi ashe ilimin ma sun fi mu. Wal muraqabati, da kuma kiwon Allah tabaraka wa ta'ala cikin komai, suna muraqaban Allah tabaraka wa ta'ala, suna jin tsoron Allah, wato suna ganin koyaushe Allah yana tare da su. Sun kai matsayin an ta'budallaha ka annaka tara, kaman koyaushe suna ganin Allah. Wal khashiyati, sannan sun fi mu tsoron Allah. Wa zuhudi, sun fi mu gudun duniya. Wa uluwil himmati, kuma ma sun fi mu himma. In ji wa? In ji Ahmad ibn Hanbal. Ka ji abin da yake faɗa akan sufaye. Da kan ya zauna da su yana cewa dan shi kar ya kuskure je gurin su, amma da ya abokance sai gashi yana ce ina horonka ko yaushe ka zama su zama su ne abokan zamanka. Wannan daga Tanwirul Qulub, shafe 434. Malami na gaba da zan kawo maganar shi shine Abdul Karim ibn Hawazin ibn Abdul Malik ibn Talha Abul Qasim Al-Qushairi, Al-Imam Al-Qushairi, wanda ya rasu a ƙarni na biyar, wato shekara 465. Shi kuma wanda ya nakalto da gurin shi shine Haji Khalifa. Haji Khalifa ya rasu miladiya 1657. To ya nakalto daga al-Imam Al-Qushairi cikin littafin shi Kashfuz Zunun, wato shi Haji Khalifa shi ke da littafi Kashfuz Zunun an Asma'il Kutub wal Funun. To a cikin wannan littafin shi ya nakalto daga al-Imam Al-Qushairi. Me yake cewa? Yace al-Imam Al-Qushairi yana cewa, i'lamu, ku yi sani, annal muslimina ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, musulmai bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lam yatasamma afadiluhum fi asrihim bi tasmiyati alamin siwa suhbatir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Manyan su ba su yadda sun wa kansu wani suna ba wanda ya wuce sahabbai. Ba su wa kansu suna ba wanda ya wuce sahabbai. Bayan wucin manzo Allah, duk wanda ya zauna da manzo Allah bai yadda an sanya mai wani suna ba, kawai ya yarda sahabi, sahabi, sahabi. Dan me? Saboda izla afdaliyata fawqaha, ai babu wani mukami da za a faɗa ma wanda ya wuce sahabta, sai dai annabta. Kai ko ba za ka kai annabi ba. Saboda haka sai suka ji wannan sunan na sahabin manzo Allah, abokin annabi, da an gan shi abokin annabi, wannan abokin annabi ne, to wane afdaliya ne sama da wannan? Saboda haka ba su ambaci kansu da kowane suna ba, ba su wa kansu kowane suna ba, suka kafu akan sunayensu na sahabbai. Faƙila lahum as-sahaba, shikenan sai aka tace musu sahabbai, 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 in ji al-Imam al-Qushairi. Thumma ikhtalafa an-nasu, bayan wucewar sahabbai sai mutane suka fara rarrabuwa, suka fara sassaɓawa.
Wata bayanatil maratib, martabobi suka fara nisantar juna, suna bambanta. Faƙila li khawasin nasi mimman lahum shiddatun a faƙila li khawasin nasi, sai aka riƙa cewa keɓantattun mutane. Su wane ne keɓantattun mutane? Su ne mimman lahum shiddatu inayatin bi amriddin, waɗanda aka ga suna da tsananin kula da al'amarin addini, sai ake ce musu az-zuhad, masu gudun duniya, wal ubad, da masu yawan ibada. Thumma zaharatil biɗa, to sai ƙungiyoyi na bid'o'i suka fara bayyana, khawarij, mu'tazila da sauransu, qadariyya, jabariya da sauransu. Sai ce wa hasalat tada'i bainal firaq, sai kirari ya fara samuwa tsakanin kowace firka, kowace fa kullu fariqin idda'au anna fihim zuhadan. Kowace firka sai ai mu ne masu wannan yawan gudun duniyan, ai mu ne masu gudun duniya, ai mu ne masu yawan ibada. Kowanne suna wa kansu kirari, wato kullu hizbin bima ladaihim farihun. Sai ce fanfara da khawasu ahli sunnati wal jama'a, sai keɓantattun ahli sunna wal jama'a suka kaɗaita, almura'una anfusahum ma Allah tabaraka wa ta'ala, wanda kullun suna kiwon rayukansu tare da Allah tabaraka wa ta'ala, alhafizuna qulubahum an tawariqil ghafala, waɗanda suke kiyaye zukatansu daga dukkan abin da zai kawo musu ghafala. Sai suka keɓanta, suka kaɗaici kansu da suna bismi tasawufi, sai ake ce musu sufaye. Washtahar hazal ismu li ha'ula'il akabir qabla al-mi'atayn min al-hijra, inji Kushairi. Sai ya ce wannan sunan sai ya shahara ga waɗannan manyan mutanen waɗanda suka wanzu akan sunnar manzo Allah, su ne ahlus sunna wal jama'a, su ne zuhadi da ubadu wanda suke kan kadamin sahabbai. Sai wannan sunan ya tabbata, ya shahara a wurinsu qabla al-mi'ataini min al-hijrati, kafin shekara ta 200 bayan hijira. Ina mai cewa ba a san sufanci ba, bai shahara ba a ƙarni na uku na farko? To gashin ji Kushairi, kafin shekara ta 200 ma suna har ya shahara ga waɗanda suka tsaya akan ƙadamin sahabbai. Wannan maganar ta Imam Kushairi ta yi kama da maganar da Ibn Khaldun ya kawo a cikin muqaddima. Ibn Khaldun ya rasu shekara 808. Me yake faɗa a cikin muqaddimar shi? Yake cewa hazal ilmu, wannan ilimin na sufanci, ya'ani at-tasawuf, yana nufin ilimin nan na sufanci, min ulumi shari'a, yana daga ilmomi na shari'a, alhadithati fil milla, wadda aka fare su a cikin wannan hanyar ta addinin musulunci. Wa asluhu, sai dai asalin shi, anna tariqata haula'il qaumi, tafarkin waɗannan mutanen sufaye, lam tazal inda salafil umma, bata gushe ba, daman ita ce a wurin magabatan al'ummar musulmi, wa kibariha, da manya-manyan jagororin musulmai, minas sahabati, na sahabbai. Kaji, sai ce tafarkin sufayen, duk da shi sunan sufancin, an fahimta, ya samu ne daga baya, sai ce amma kuma tafarkin nasun da suka hau kai kafin a musu sunan, tafarkin da suke bi, ga aji sunan gefe, ce tafarkin shine abin da bai gushe ba, shine aka sani wurin manyan magabatan al'umma da manyan sahabban manzan Allah, in ji Ibn Khaldun, wa tabi'in, da kuma manyan tabi'ai, wa man ba'dahum, da wanda suka zo bayan su. Yace haka bai gushe ba, wannan tafarkin shine tariqatul haqqi wal hidaya, shine tafarkin gaskiya, tafarkin shari'a. Wa asluhu, ko wa asluha, asalin wannan tafarkin menene? Shine al'ukufu alal ibada, dukufa akan bautar Allah, wal inqita'i ila Allah, da yankuwa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, wal i'radu an zukhrufid dunya, da kuma kau da kai daga dukkan kawar duniya, wa zinatiha, da kau da kai daga ado da kyale-kyalecin duniya, wa zuhudu, da kuma gudun duniya da tsantseni, fi ma yaqbalu alaihi al-jamhur min lazzatin wa malin wa jahi, da gudar dukkan abin da mafi yawan mutane yanzu suka maida mafuskantarsu zuwa gare shi. Kowa ƙoƙarin shi ya ji daɗi, kowa ƙoƙarin shi ya samu dukiya, kowa ƙoƙarin shi ya zama shine wane. To.
To su sai suka kau da kai daga wannan, suka yi guji wannan. Wal infiradu anil khalq, da kaɗaita daga barin halitta, wal khalwati, da kuma yin khalwa, keɓanta, lil ibadati, don yin ibada. Wacce wannan shine asalin sufanci. Sai ce wa kana zalika, sai ce to wannan abin da shine sufanci, ai daman ya kasance amman, shine gama garin ɗabi'u fi sahaba, a cikin sahabbai. Wannan abin daman shi aka sani a cikin sahabbai wasalaf, da magabatan da suka bi bayan sahabbai. Falamma fashal iqbalu, sai ce to asali wannan shine abin da aka sani wurin sahabbai da tabi'ai ko? Sai ce to abin da ya faru bayan wucewar sahabbai da tabi'ai, fashal iqbalu ala dunya, sai fuskantar duniya ya yaɗu ko ina, kowa san duniya. Fil qarni sani, a ƙarni na biyu, wa ma ba'dahu, da abin da bi bayan shi. Wa janahan nasu ila mukhalatati dunya, mutane suka sadda zuwa ga cuɗanya da duniya, suka rusuna zuwa ga cuɗanya da duniya. Sai ce to da haka ya faru, ikhtassal muqbiluna ala al-ibadati bis sufiyyati wal mutasawwifa, ko bismi sufiyyati wal mutasawwifa. To waɗanda har yanzu suka keɓance kansu, ba su shiga ruɗin neman duniya ba, suna nan har yanzu suna ibada, sai ake ce musu sufiya ko mutasawwifa. In jiwa? In ji Ibn Khaldun. Kaji asalin sufanci. In jiwa? In ji Ibn Khaldun. Shi ma ya tabbatar haka a cikin ƙarni na nawa? Na biyu. To na mai cewa babu shi a ƙarni na uku ma. A zan rufe da maganar al-Imam Nawawi. Al-Imam Nawawi, ba wanda bai san waye Imam Nawawi ba a duniyar musulunci da ilimi, musamman ɓarin ilimin hadisi. Ya yi sharhi babba, mujalladi kusan 16 na Sahih Muslim. Yana da rubuce-rubuce da yawa a fannoni mabambanta. Ya rasu shekara ta 676 hijiran manzo Allah, miladiya 1277. Yana faɗa a cikin wata risala shi da ya ambace ta da suna Al-Maqasidun Nawawiyya, ya yi magana tasawuf. Me yake cewa? Sai yake cewa usulu tariqi tasawufi khamsatun. Asalin tafarkin sufaye usul ne guda biyar, asalola ne guda biyar. Yace na farko, taqwallahi fi sirri wal alaniya, jin tsoron Allah a fili da a ɓoye. Wattiba'us sunnati fil aqwali wal af'ali. Na biyu shine bin sunnar manzo Allah a cikin ayyuka da faɗa. Na uku, wal i'radu anil khalqi fil iqbal wal idbar, kau da kai daga halitta cikin fuskanta da juyawa, dan sun fuskanto ka ko aka, dan sun juya ma baya ko aka, daman ba ta su kake ba, ta ubangijin su kake yi. Na huɗu, warrida anillahi fil qalil wal kathir, ka yarda da duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya baka, in mai yawa ne ka amsa ka gode, in ma kaɗan ne ka amsa ka gode. Na biyar, warruju'u ila Allah fi sarra'i wad darra, ka koma zuwa ga Allah cikin sauƙi da tsanani. Wannan kaɗan da maganganun malaman musulunci akan sufanci. Ina so kamar yadda ne wancan tahaddin a kawo mini waɗanda suka soki sufanci, suka shahara da ƙin sufanci, suka yi talifi akan sukar sufanci a cikin waɗancan ƙarnona guda uku na farko. Za a ga duk wani malami da za a kama ya soki sufanci ya zo bayan waɗannan ƙarnonan ne. Ashe sukar sufanci shine bid'a, sufanci shine sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai al-Imam al-Qushairi ya tabbatar ahlus sunna wal jama'a su ne sufaye. Al-Imam Ibn Khaldun ya tabbatar waɗanda suka wanzu akan koyarwar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai, ba su biye wa ruɗin da duniya ta shiga ba, su ake cewa sufaye. To sai aka wasu maganganu na wasu malamai waɗanda su kuma suka soki sufanci da hujja. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mu haɗu a halka ta gaba insha Allah. Wassalamu alaikum.